Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke wa laƙabi da suna Tarihin 'Yan Mazan Jiya. Shiri ne wanda muke tattaunawa da jigajigan 'yan dambe, muke tattaunawa da jaruman 'yan dambe, sannan muke tattaunawa da 'yan dambe masu tasowa, mukan tattauna da masu ruwa da tsaki a harkar dambe. A yau muna cikin garin Ogere, sannan muna tare da Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren kudu, wanda yake mayaƙi ne na ɓangaren kudu, wanda yake ya fitar da ɓangaren kudu kunya a harkar dambe, wanda kuma har ila yau ana nan ana nan nausawa tare da shi. Rabe, kafin mu kai cikin shiri gadan-gadan, ka yi ma jama'ar duniya sallama, sannan mu ci gaba da shirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala Masu kallon mu da sauraron mu, ina ma kowa da kowa barka da Juma'a, ina ma kowa kuma fatan alkhairi.
Sai ka buɗe baki.
Mai magana naku ni Rabe Bahagon Ebola.
Rabe Bahagon Ebola, kana cikin garin Ogere, ana ta yaƙin hannu.
Wallahi muna nan muna ta lallaɓawa.
A ciyaman ɗan malikin Argungu, duk da Bahaushe ya ce waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi.
Mai ita
Kai ya kamata ka sanar da mutane cewa da me kake tafe.
Eh to, na zo ne akan sanarwar bikina da za a mun na ajo insha Allah ranar 2 ga watan 11 a nan cikin Ogere. Ina gayyatan kowa da kowa, da ne ke kasan ni na kowa da kowa ne, kudu da arewa da gurmaɗa. Ina gayyatan kowa da kowa, in Allah ya kai mu ranar Lahadi muna nan, akwai damben safe, akwai damben yamma insha Allah a nan cikin Ogere.
Rabe Bahagon Ebola, ko kuma a ce Rabe Bahagon na Sarki Dan Isa.
Daidai ka faɗa.
Na sarki za a ce ko na Bahago?
Duka na sarki Dan Isan na Ebola duk ɗaya ne.
Ebola.
Sarki ai wannan babana ne, shi uba ne a gurina. Ka gani shi shakwandum ne.
Gaskiya ne. A ranar nawa kace ga wata za a yi bikin?
2 ga watan 11.
2 ga watan sha ɗaya.
11 Kenan ya kama ran Lahadi kenan.
Ina jin gobe ne dai kawai ba za a yi bikin ba, ranar Lahadi mai zuwa kenan.
ranar Lahadi in Allah ya kai mu wannan Lahadi, banda gobe.
Ranar Lahadi 2 ga watan 11 shekara ta 2025.
11 Hakan insha Allah.
Da yawa wasu in sun kaji an yi gayyatar biki musamman ajo irin hakan ga, wasu suke tambayar waɗanne irin 'yan dambe aka gayyato waɗanda za a zo a kalla, waɗanda kila watakila waɗanda ba a saba gani ba ne, ko kuma waɗanda aka saba gani ne dai sun ɗan kwan biyu ba su gari.
Su waye da waye za su
Dawa dawa ka gayyata domin makallata na kusa da na nesa su san irin zuwan da za su yi kallon waɗannan shahararrun 'yan wasa za su zo wurin bikinka?
Gaskiya akwai 'yan wasa sosai, saboda 'yan wasan da za su zo ma na tabbatar da ba kowa zai iya samun damba ba. In tun ƙarfe 3 za a fara damba, na tabbatar da ba kowa zai samu damba ba, saboda 'yan damba su zo da yawa. Ka san shi biki in dai kana zuwa za a zo ma naka, in dai kana yi kai ma za a ma. To insha Allah akwai 'yan damba ɓangaren kudu, akwai ɓangaren damba gurin waɗa da Jamus, ko ina akwai. Kudawan mu sai dai ɗan faɗo ma kaɗan wanda za su zo. Kaga kamar nan ma muna da baƙi sun fara zuwa tun yanzu, kuma yau da daddare nan ma insha Allah muna tare da wasu. Akwai su Dogon Dage, akwai su Inuwa, akwai Bagon Sani Mai Maciji, akwai su Silaka, su Aljanin Bagon Nasarawa, su Dogon Dage, su Musulun, su Autan Kudawa, da waɗanda dai ban faɗi ba, suna da yawa sosai. Akwai 'yan damba kan hanya insha Allah, da daddaren nan ma za su shigo. Duk gobe muna tare da su insha Allah. Duk wanda ya zo gobe, tun gobe zai san eh 'yan damba sun zo in Allah ya yarda. Banda baƙin da sarki zai taho da su da kanshi. Wannan baƙin nashi ne da kanshi.
Da yawa 'yan kallo suna ta cewa an ce Zazu ya ji sauƙi, kuma ana ganin nan garin Zazu ne. Suna ta tambayar cewa an ce Zazu zai zo. To ba mu da matsayin mu na masu ɗaukar hoto, ba mu da ansar da za mu ba.
Insha Allah zai zo. In Allah ya so ya yarda, ina sare ma yana hanya insha Allah. In Allah ya yarda.
Kasancewar bikinka za a ce bikin ɗan gaban goshin sarki ɗan Isa ne. A da yawa wasu 'yan kallo suna cewa sarki zai zo biki, sarki zai zo biki.
Ba su san shi ba, suna so su gan shi, suna so
Wasu ba a saba gani ba cikin garin Ogere. Sannan an ga sarki mutum ne mai kara wanda yake duk inda za a yi biki irin wannan kashin kunya ne da sauransu za ka hango shi. Ko bai zo ba, wani lokaci zai tura wakilansa. Shin akwai tabbacin sarki zai zo wurin bikin ko sai dai ya turo?
A insha Allah da kanshi ma nake so ya zo insha Allah. Ni na fi so ni da kaina in gan shi da kaina. Sai na fi jin daɗi, kuma alfarman Annabi Muhammad zai zo insha Allah. Ai yana nan yana cikin Lagos. In dai ba wani uzuri ba, in Allah ya yarda alfarman Annabi muna tare da shi a gidan ranar Lahadi insha Allah.
Wace irin gayyata za ka wa mutanen ka na nesa waɗanda ba za su samu zuwa ba?
Eh to, gayyata, ina gayyatan kowa da kowa na 'yan Saudiya, Libya, Algeria, Cote d'Ivoire, ƙasashe da dama. Ka san muna da masoya ta ko ina. To ina gayyatan kowa da kowa, kuma duk wanda bai samu zuwa ba, in ya turo saƙo ta hannun Abbas kamar ya turo min insha Allah. In ka turo saƙo ta hannun Abbas kamar ya zo hannuna ne insha Allah. Wannan muna tare da shi ko da yaushe.
Wanda kuma bai samu zuwa ba kuma bai samu abin da zai turo ba, ya addu'a Allah ya sa a yi lafiya A tashi lafiya.
Ya mana addu'a da Allah ya mana a tashi lafiya. Shine fatan.
Akwai wani mai gidanka na Gurmaɗa wanda shi ne riƙe saboda ya taɓa turo min sako ya ce ba ka nufa haka.
Ya taɓa turo saƙo da wurinka.
To wance ka kira sunan shi ba?
Ai ba na ce Gurmaɗa ba, ni da ce Gurmaɗa ai na ce gaba ɗaya.
Ok, gaba ɗaya kenan.
Ba na kira sunan shi ba, amma ai shi ya san kowa yi.
Shi ya Ya wakilci ɓangaren Gurmaɗa. Ni na mamanta sunansa yanzu, kasancewa da ya Alhaji Siraju.
Alhaji Siraju. Eh, zakin gari.
Alhaji Siraju kashiya ko kuma dai Mataimakin Mataimakin ciyaman Gurmaɗa.
Kashiya, eh. Kashi, a'a. Eh, Alhaji ya kashan ƙari ba. Ko ka manta kai aka turo masa saƙon?
A ni an ka turo masu, amma abun ya bani mamaki, ko ba haka ba?
Eh mana.
Ai kuma na kai ba Gurmaɗa bane.
To mai gidana ne ai. Ni ai kowa na wani ne. Da Jamus da
To kare ce Gurmaɗa dai sun kusa babban baƙo, sun kusa zai su kamu kenan.
Wallahi. A'a wallahi, a'a, mai gidana ne ai. Kasan shi suka zauna da mutane lafiya, ka kyautata wa mutane kuma ba rashin kunya. In na gaba da kai ka san na gaba da kai. To mai gidana ne gaskiya, muna yana bin shawarwari sosai a musamman.
Kana ganin ba sai kana zai yi wa ya mai sheka ɓangaren Gurmaɗa?
Da zai sai na ai da tuntuni ya
Tunda ana cewa Gurmaɗa 'yan dambe sai musu kaɗan.
A'a, to mu kuma mu ma haka ake cewa. Amma suna da 'yan damba, sun ma fi mu 'yan damba da yawa. Sun fi mu yawan 'yan damba.
To duk da haka ai dai kaji an ce kogi bai ƙi daɗi ba, ko ba haka ba?
Sai mana ina gayyatan kowa da kowa, manyan nan da ka sani, kowa da kowa, Jamus da Kudu da Gurama da duka, kowa da kowa ina gayyatan shi insha Allah. In mutum bai samu zuwa ba, in ya tashi turo saƙo zai iya tura ta hannu a bas, in Allah ya sa da zai zo gurina, amma bai samu ba.
Sannan mai neman ƙarin bayani, wannan number wayar za mu ajiye akan wannan bidiyon, gare ta za ka tuntuɓa mu, ko kuma dai kai rayuwa ma ka faɗi number ka yanda Yanda za a neme ka da wani lokaci ko da ake nema na ba a same ni ba.
za a neme ni. Gaskiya ne. To duk wanda yake nema na, wannan number wayar da shi nake WhatsApp, da shi nake kira. In zaka iya kira na misali ka ji, in ka ji baka samu ban Allah ya in kan magana ta WhatsApp zan gani. 08169878770, 08169878770 shine number da nake amfani da shi. 080 08169878770 shine number da nake amfani da shi insha Allah.
Akwai masu gidajen dambe ko su gayyatar?
A ina yi su Mamman Bashir Ɗan Liti, ubana ne wannan. Kasan shi abokin kawuna ne, tare suka taso, tare suka yi kokowa da komi da komi da shi. To ina jin kunyar shi sosai gaskiya, sakamakon wasu mutane suna ganin kamar ba na son zuwa Kano ne ko ban son zamar Kano. Ina son zuwa Kano kuma insha Allah ma ina tunanin ina bar nan je gida zan je Kano in Allah ya so ya yarda. Sakamakon garin ne, kamar garin ne baya suna, ba wai ban san Kano bane. A kudu na fara yin dambe, da na fara yin dambe a Lagos na fara yin dambe. Ina ga da muka bar kudu, a Kano na sauka, Kano na fara yin dambe. Ina son Kano sosai, amma garin ne gaban bai sona. In na je lafiya lau sai in fara rashin lafiya. Ko taron sarki da na je lafiya lau, na tuka mota na tun daga Kaduna har Kano lafiya lau. Amma ina zuwa wallahi an gama taro, ƙarshe da aka ƙara min ruwa leda 3, kuma lafiya lau, kuma ina barin garin shikenan. Ina son garin, amma gamin garin ne baya sona. Ina son Kano wallahi.
Kaddarar ka ce haka ba wai garin ne bai son ka ba.
Amma ya gama zan iya shekara ba a bige ni ba, amma na je Kano an bige ni, shikenan sai na zo na canfa abin. Amma insha Allah zan je ko ina ba inda Inda ka sani ba inda ban faɗo, amma ka san dan dambe da canfi.
A to akwai inda ba ka faɗuwa, duk inda kake yawan dambe dole ka faɗi.
Amma insha Allah ina sa rai zan je Kano insha Allah. Ina gayyatar ciyaman Ɗan Liti, ga ɓamɓarewa, Umaru Fiyalu, Aminu Ƙaura Goje, duk waɗannan ƙungiyoyin da ka sani ba wanda ban je gidan shi na idan ba, kuma dukansu kowa da kowa ina gayyatar shi insha Allah.
Akwai jigajigan ɓangaren ƙungiyoyin haɗaɗɗiyar ƙungiya, ban ji ka kama ko mutum guda ba, su ba ka gayyata su ne?
Ai wannan Dukansu cewa ne fa, kudu da Jamus da arewa da Gurma da kowa da kowa ina gayyata, kowa da kowa. Ai ba ina kama suna na ce zan tsaya kama suna wasu sai in kwana
Ka san ɗan adam ajizi ne shi, da yawa akwai wanda yake ganin cewa shi ya kamata ya ji an kama sunan shi, an kama sunan shi alama ce ta cewa eh lallai an kula da shi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Amma in ka kama sunan ɓangare kawai, ba ka kama sunan mutum ba wani lokaci
Ai tun da na ce kudu na gama shakundum kenan. Na ce kudu gaba ɗaya, Jamus gaba ɗaya, Gurma da gaba ɗaya, insha Allah duk wanda ya ji wannan ya san eh da shi nake in Allah ya yarda. Duka da babba da ƙarami da yaro da manya, duka kowa da kowa ina gayyatar kowa da kowa da Allah.
An ce za a yi damben sahi.
Za a yi damben safe insha Allah. List ma za mu yi damben safen da za a yi. Ka san ba a damben safe nan, amma insha Allah daga wannan za a fara kuma zai ɗaure in Allah ya so ya yarda.
Da ƙungiyar shi Dan Maliki da ya dan soma yan damben safe.
Safe ya daidai.
To amma kuma sai yake ganin wani lokaci kamar ku yan damben ku ne da matsala, in an fara a ce kowa ya fito, wani lokaci wani sai ya ce wai bacci ya hana shi tahowa.
To amma dai wannan karan za a fara kuma za a ci gaba insha Allah in Allah ya so ya yarda. Ba wai na ma fariya ba.
Eh gaskiya, misali yanzu kamar irin waɗannan manyan yan wasa da kake magana irin su Musulun, autan wannan, autan Kudawa da su Dogon Dage da su Zazu da sauransu, gaskiya in dai suka riga sun haƙa su ya kamata a ce an yi damben
Kuma kaga mutane su damben da aka tabbatar za a yi list za mu yi ta ranar Asabar.
To ranar Asabar ya kamata gobe kenan.
Za mu yi list Eh, za mu yi list gobe.
A yi list ɗin
ɗan damben da suka zo za mu yi list ɗinsu gobe. Za ka yi dambe da wani, za ka yi, eh za ka yi, za ka yi, za ka yi. To duk wanda aka yi list ɗin shi kaga an san za a yi. To in Allah ya yarda yan kallo kuma za su zo saboda list ɗin za a yi insha Allah.
Ɓangaren Jamus suwa aka tunanin za su zo a?
Eh, suna da yawa. Inda ina da haka Salaka insha Allah zai zo. Aljanin Bahagon Nasarawa zai zo, Sadiq Shagon Bahagon 'yan sanda zai zo. Wa'inda nan an gaya ma kenan, banda wanda mai gida ya turo, ni babu ruwa na wannan, an ce babu ruwa na ba ina faɗa ba.
To bai za a ga mamaki ba da yake a tarihin damben Ogere wanda aka dan farfado da shi na baya bayan nan, kusan za a iya cewa karo na biyu ne wannan ajan ka wanda za a yi. So kuma duk wanda Allah ya sa yake a cikin garin Ogere ko kuma ya zo wancan lokacin da an kai ma biki, ya san cewa idan ka faɗi kai mai cikawa ne, saboda a wancan lokacin gaskiya ka ce akwai baki ta, kuma lalle zahiri an ga baki. Dan yana jin in ban manta ba, Zazu shine zuwan shi na farko a Shine zuwan shi na farko.
Shine zuwan shi na farko tabbas. Shine zuwan shi na farko.
Da yawa lokacin nan gaskiya Akwai waɗanda ma tun daga lokacin nan kuma a sake ganin su ba garin nan.
Ban san shi ba. Ba ƙara ganin sa ba.
Akwai wannan Ilele ga shagon mai caji.
Ilele ma ga shi ma sanadiyan.
Shi ma wannan lokacin ajan ka shi ya kawo shi garin, kuma tun daga lokacin nan gaskiya ban ƙara ganin Ilele ba. To a ɓangaren Gurma da ma akwai waɗanda ka gayyato ko kuma da sai dai wanda aka
gayyato? Gayyato gaskiya kaga sabon gundumi mun yi magana da shi, shi ma ya ce zai zo insha Allah. Dan ina sa rai ma in sun taho da hanyar, suna hanya ko da safe ko a hanyar ne, suna kan hanya da gurmaɗan su da muka ɗan gayyato, insha Allah za su zo.
Wai Sabon Gundumi an ce ba ku dambe da shi?
Wallahi mu taɓa dambe da shi, bai taɓa To ai bai taɓa kama ni ba, kuma ga ba tsarin dambe na ba ne, inda dambe rashin kunya ce.
To me yasa ba a yi? Eh, duk da haka to yanzu kamar a Ogere da yawa na ji ana faɗa ana son a samu kuɗi dai, kuma sai ake ta cewa dai ba ku yi, ba ku yi. Me yake sa wani lokaci ana ganin fa kamar kuna mai da sana'ar ku baya ne? Saboda irin yadda ake son, kamar yadda Sabon Gundumi ya zauna nan gidan, akasarin yan wasa ana ganin ba su bashi wasa, duba da yadda su kamar
Ni kaina abin na ɓata min rai in ga ana haɗa shi da abokan
Kai da kanka na saba jin ka riƙa abun magana kana cewa wannan bakin ciki ake wa Sabon Gundumi.
Sosai kuwa.
Bai kamata ba a ce ga abokanan damben shi amma ba za su bashi dambe.
Gashi
Mista lokacin nan da yawa mutane na cewa kai ya kamata a ce ka bashi dambe kuma ka ki bashi dambe.
Ai ni ka misali a wasu komi akwai na gaba fa, komi akwai level level ne dambe. Kaga ni ba tsaran dambe na ba ne haka Allah, kuma misali ba mu ko makaɗi bai haɗa ba, in mutum ma makaɗi bai haɗa ba, bai taɓa zuwa ya kama ni ba. Ai ni yaro ne, ni ma haka ba na ɗaukan kaina babba, har yanzu gani nake yaro ne. Duk ƙanƙantan yaro wallahi in ya zo ya kama ni za mu dambe da shi. To amma ban ka yaro bai zo ya kama ni ba, ni ba zan je in kama shi ba, ko ba haka ba? Shi yake neman suna ba ni ba. Kaga shi ya kamata ya zo ya kama ni in yana yi, amma ba wani in je in kama shi ba. Amma duk yaron da ya kama ni, ni ina yi. Ni ma yaro ne, inda kake tunanin kai yaro ne, ni ma yaro ne. Kwana nawa duka a damben.
Kuma a lokacin makaɗa dai ba su haɗa ba, inda dai suna
Ko da muka in makaɗa sun haɗa ya nuna zai yi, kaga zan yi shine. Amma makaɗa ba su haɗa ba kuma bai kama ni ba, kaga ni ba zan je in kama shi ba, tsara na ba ne. Inda a ce tsaran dambe na ne wani abu dambe da shi, ai ba an haɗa ba. Ni abokin dambe na kana ina garowa zan ce ma ya tun daga nesa na ɗago hannu ka ɗaura hannun ka ɗaura hannun, ba sai an haɗa mu ba.
Kamar yadda ake yi da Bahagon
Bahagon Audu, ai Bahagon Audu ina ganin duk cikin 'yan dambe na, duk cikin abokan dambe na duniya, ina ganin yana ɗaya daga cikin wanda nake jin daɗin dambe da shi. In dai za mu yi dambe da shi sai mun samu. Tun daga waje za mu ce zai ce in garo hannuna a cikin, shi ma ya garo hannun, ba a haɗa mu dambe kawai dai a ji muna biyan mu da ƙarya ne kuma mu yi damben nan ba mu biya mutane. Shi ma ina sa rai zai zo insha Allah.
Akwai wani dambe da kunke wanda ya ɗaure wa mutane kai lokacin sai ga mutane yana ta haɗawa dambe ba sai dambe ba.
Wallahi.
Kawai dai ganin ɗaya aka kurugu a guje kawai kuna ta
To haka muke dambe da shi wallahi, duk gari haka muke da shi. In dai har za mu haɗu a gari za mu yi dambe kuma mun samu sai mun biya mutane.
A gaskiya wannan Kana tabbacin zai zo?
Kuma zai zo ajo na insha Allah. Garanti mun yi magana da shi, insha Allah zai zo.
To, a
In dai ba wani abu da lalura ba, tabbas zai zo.
Eh, gayyata ta kai gayyata.
Wallahi zai zo insha Allah. Har da wa'anda ma ya tsofaffin dan da baka aka daɗe ba a gansu ba, duk za a gansu in Allah ya so ya yarda. In dai ba wani abu yana su zuwa, ina ma da kyautar da insha Allah za su.
Gaskiya ne. To al'ummar duniya, mai dai neman ƙarin bayani ya tuntuɓe mu akan wannan namba da za mu sa akan wannan bidiyon. Sannan shi uban biki Rabi Bahagon Ebola kun ji ya faɗi namban shi Tsaye, wanda yake number WhatsApp ɗin shi ne.
Shi ma ita ma zai rubuta a sama.
Sannan kuma mai dai neman ƙarin bayani zai tuntuɓe shi kai tsaye, zai samu labari a wurin shi. Wannan bikin za a yi shi ne a cikin garin Ogere a Ogun State, a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Duk dai ƙarin haske ko kuma ƙarin bayani ko kuma abin da shige muku duhu, duk wanda yake so a fayyace mai yanda abin yake ko kuma inda gidan wasan yake, inda za a yi bikin dai da sauransu, wanda bai saba zuwa ba to ya kira wannan namba. In ya kira wannan namba za a mai bayani ɗaya bayan ɗaya.
Mutane na cikin Lagos, Ibadan, duk na cikin nan kowa da kowa ina gayyata, kuma na tabbatar da saƙona zai kai gare su, kuma insha Allah za su zo. In Allah ya so ya yarda za ku ga mutane in Allah ya yarda wannan mutanen da ba a taɓa tarawa ba, in Allah ya yarda za a gani insha Allah.
To shikenan, Ubangiji Allah ya kai mu lokaci kuma ya ara mana rana, saboda yanayin ruwa ne, ya kasance dai Allah ya ba mu Ba a yi ruwa ba a lokacin.
Allah ya ara mana lokaci insha Allah.
To mun gode da ba mu wannan lokaci da kai Rabe.
Ina muku fatan alheri.
Sai wani lokaci idan ayin sako ya zo kuma in Allah ya so, duk wanda ya ba da saƙon shi kamar irin yadda muka haska haka, Za mu sake zuwa mu haska da Rabe a ga lokacin da aka ba da saƙon da an ka bashi hannu da hannu. Mun gode da ba mu lokacin.